A ranar 12 ga Fabrairun 1961, al'ummar arewacin Kamaru suka zaɓi dawowa Najeriya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Ƙasar Jamus ce ta kafa ƙasar Kamaru ƙarƙashin tsarin mulkin mallaka, sai dai bayan da ta sha kaye a yaƙin duniya na biyu, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙwace mata yankunan da take mulka. Wannan ya sa aka raba Kamaru gida biyu ƙarƙashin Faransa da Birtaniya. A shekarar 1959, Birtaniya ta ba wa yankin da ke ƙarƙashin ikonta damar zaɓar makoma tsakanin Najeriya da Kamarun Faransa, sai dai zaɓen bai yi kyau ba, don haka a Fabrairun 1961 aka sake kaɗa ƙuri'a a ranakun 11 da 12 ga wata. A rana irin ta yau kuma, wato 12 ga Fabrairun 1961, arewacin Kamaru ta zaɓi Najeriya, yayin da kudancin Kamaru ta zaɓi haɗewa da Kamarun Faransa. Kaso fiye da 60 na 'yan arewacin Kamaru waɗanda galibinsu musulmi ne suka zaɓi kasancewa a Najeriya, yayin da fiye da kaso 70 na 'yan kudancin Kamaru waɗanda galibinsu Kirista ne suka zaɓi ci gaba da kasancewa ƙarƙashin Kamarun Faransa. A ranar 1 ga watan Yunin shekarar 1961, Najeriya ta karɓi yankin arewacin Kamaru a matsayin wani ɓangare na jihar Arewa, inda aka raɗa masa suna lardin Sardauna. Bayan da aka ƙirƙiri sabbin jihohi kuma, lardin Sardauna ya faɗa cikin jihohin Borno, Adamawa da Taraba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.